Hello and welcome to Mabam Academy English in Hausa. In this video we'll talk about preposition. A preposition is a word used before a noun to show its relation to another word. Wato preposition kalma ce da ake amfani tare da noun domin nuna alaƙanta da wata kalma. Misali su in, on, under da sauransu. She sat under a tree. Ta zauna a ƙarƙashin bishiya. A nan under shi ke nuna alaƙar wannan yarinyar da wannan bishiya. Shi ne preposition. Za ta iya zama a bayan bishiyan ko a saman bishiyan. Wannan bayan ko saman ko ƙarƙashin bishiyan su ne a preposition. The book is on the table. Anan on shine preposition. Father went into the house. Types of preposition haɗa da simple, compound, multiple, participle da phrasal. Idan kana buƙatar lesson, da akwai lesson a WhatsApp, sai ka taɓa nan wannan number. A simple preposition yana ɗauke da kalma ƙwaya ɗaya ne kawai, irin su on, in, off da sauransu. She leaned against a wall. Ta jingina da bango. Anan against shine preposition. He lied on the bed. Ya kwanta a kan gadon. Take your hands off me. Ka ɗaga hannayenka a kaina. I depend on God. Na dogara ga Allah. I'll do anything for you. Zan yi komi domin ki. Anan su against, su on, su off su ne simple preposition. Yana ɗauke da kalma ƙwaya ɗaya ne kawai. Compound kam yana ɗauke da kalma guda biyu da aka haɗa su a waje ɗaya. Inside misali, an haɗa kalmomi guda biyu, in da side, haka without, with da out. Please ku taimaka da subscribing. Thank you so much. He is inside the house. A nan inside shine ma compound preposition namu. Ya ɗauke da kalmomi guda biyu. Iya nuna alaƙan wannan mutumin da wannan gidan, mutumin yana cikin gidan kenan. She hid behind her mother, ta ɓuya bayan mahaifiyarta. I will do anything within my power to help you. Zan yi iya ƙoƙari na in taimaka ma. He stood beside his father. Ya tsaya a gefen mahaifinsa. A nan su beside, su within, su behind su ne compound preposition. Na ɗauke da kalmomi guda biyu da aka haɗe su suka zama ɗaya. I don't wanna go without you. Ba na son tafi ba tare da kai ba.
A multiple shi ma yana ɗauke da kalmomi guda biyu, amma a rabe suke. Wato shi compound a haɗe suke, shi kuwa multiple a rabe suke. Misali su out of, in ka duba out da of a rabe su, ba irin inside na compound ba. Compound suna haɗe, multiple suna rabe, according to da sauransu. If you are interested in lesson, we have a lesson going on on WhatsApp, so you can contact me using this number. Musa is in Libya according to what his mother said. Musa yana Libya bisa ga abin da mahaifiyar ta ce. Ana according to shine mai multiple preposition. Ya ɗauke da kalmomi biyu a rabe. She left because of you. Ta tafi saboda kai. The boy ran out of the house. Ana ran out of the house da su because of su ne multiple preposition. She came along with her younger brother. Ta zo tare da kaninta. Along with shine multiple preposition, tare da. Everybody agreed apart from you. Kowa ya yarda face kai. A participle preposition yana ɗauke da ing ko ed ko en a ƙarshensa. Misali concerning, pending, including, provided, given da sauransu. Please and please do help with subscribing. Your subscribe will help the channel to grow. Thank you so much. He can do it given his expertise. Zai iya yi duba da ƙwarewansa. A nan given shine participle preposition. Ya ɗauke da en a ƙarshensa. We are talking concerning your marriage. Muna magana ne akan aurenki ko aurenka. The money is pending withdrawal. Kuɗin yana jiran fita. Call everyone including Ibrahim. Ka kira kowa da kowa har da Ibrahim. Ko kuwa call everyone excluding Ibrahim. Ka kira kowa da kowa amma ban da Ibrahim. Wayannan su ne participle preposition, suna ɗauke da ing ko en a ƙarshen su. Sai a ƙarshe ma da phrasal. Wannan iya ɗauke da kalmomi guda biyu shi ma kamar su compound da multiple. Amma kalma ɗayar ba preposition ba ce. Za ta zama ko verb ko wata part of speech daban. Da haka haɗa su da preposition suna aiki tare. So waton compound iya ɗauke da kalma biyu a haɗe, multiple iya ɗauke da kalmomi biyu a rabe, shi kuwa phrasal iya ɗauke da kalmomi biyu, ɗaya daga cikinsu ba preposition ba ne. Amma baki ɗaya sun haɗu suna aikin preposition. She agreed thanks to your advice. Ta yarda saboda me? Shawaran da ka bayar. Thanks to iya nuna dalilin yardanta. Shine a phrasal preposition. In ka duba thanks ba preposition ba ne. Amma ya haɗu da to suna aiki tare. I'm going to catch up with an old friend. Zan je in samu wani tsohon abokina. We will stand up to our rights. Za mu kare haƙƙoƙinmu. Wayannan su ne a phrasal prepositions. Suna ɗauke da kalmomi biyu zuwa sama. Ɗaya daga cikinsu ba preposition ba ne. She is on about her beauty. Ta cika magana akan kyawunta. You come up against everything I said. Kana kushe duk abin da na faɗa. All these are phrasal prepositions.
A wani lokaci kalma ɗaya takan iya aikin adverb ko preposition. Ta yaya za mu gane? Adverb yana zuwa shi kaɗai, ba komai a gabansa. Shi ko preposition yana buƙatar wani kalma a gabansa. So "I met you before", na da kai a baya, nan adverb kenan, before. "I met you before Ramadan", na da kai kafin Ramadan, a nan ya zama mai preposition. Thank you so much. So ka ziyarci Babban Academy a YouTube domin sauran video da muka yi akan su part of speech, tenses da ma topics daban-daban. Thank you so much. Please don't forget to subscribe and like the video. Sannan idan akwai wani topic a Turanci da kake so mu yi bayani a kansa,